Lafiya kuma ya mallake shi alaihi salatu wasallam. In a wajen ba da aiki ne sai ya zaɓe ka, in an yaƙi ne sai ya zaɓe ka, in wajen shawo kai ne a rarrashe ka alaihi salatu wasallam sai ya rarrashe ka. Akwai lokacin da wani ya zo ya nemi abu a gurinsa ya bashi, da ya bashi ya ce ya na kyauta, sai ce ba a kyauta ba ko ba na godiya. Sai sabai suka fusata, sai ce aku ƙyale shi. Sai ya shiga gida sai ce a kira shi, sai ya ƙara masa, sai ce yanzu fa, sai ce jazakallahu khairan min ahalin wa ashiratin, Allah saka maka da alheri saboda zumunci da kai. Sai ce to ai wannan magana da waccan da ka faɗa da duk sahabbai na sun kullace ka ba sa jin daɗi, yanzu inda za a zo gaban su zaka iya maimaita wannan abin da ka faɗa min, Allah ya saka min da alheri. Sai ce zan iya faɗa. Da yamma aka zo sai Annabi alaihi salam ce wannan balaraban ƙauyen ya faɗa abin da ya faɗa ba ku ji daɗi ba, amma da na shiga gida na ƙara masa ya faɗi alheri. Ce balarabe haka ne? Sai ce haka ne, jazakallahu khairan min ahalin wa ashiratin. Sai ce to je ka. Sai ce musu lokacin da iya wannan da na ba ku kun kashe shi wuta zashi, amma ni kamar mai raƙumi ne, raƙuminsa ya firgita ya yi dawa, in ya bar mutane suka bi raƙumin suna jifa suna kaɗa gare wani ƙara dawa zai, amma suka bar masa shi zai rarraso shi a hankali zai sa masa akala ya kai shi inda yake so. To haka nake tsakanin ku tsakanina da ku alayhi salatu wassalam. To wannan ita ce siffa ta bakwai wadda Annabi alaihi yake da ita wajen samun nasara da i a gurin yaƙe-yaƙensa alayhi salam. Sai ta takwas ita ce as-siqatul mutabadala, amincewa juna. Annabi alaihi salam ya amincewa sahabbansa radwanullahi alaihim, su ma sun amince masa, ba sa ɗar da shi alaihi salamu, shi ma baya ɗar da su alaihi salam. Wannan amincewar da suka yi masa alaihi salamu shi yasa ya samu nasara a Badar. Ita Yahudawa suka gani suka ce sai sun jefa shakku a kansa, ruwan alaihi salatu wasallam sahabbai su daina amince masa. To abin da aka samu na amincewa wato ta ɓangare biyu, Annabi alaihi salam ya amince wa sahabbansa ruwanullahi alaihim, su ma kuma sun amince masa, ba sa ɗarɗar da shi akan gaske da ya zo da ita alaihi salam, su ma kuma baya ɗarɗar da su alaihi salatu wassalam. Bari babu misali, akwai lokacin da Annabi alaihi salam ya yi cinikin raƙumi, amma sai da yamma za a zo a karɓi kuɗi. Da yamma ta Balarabe izo, Annabi sai ce ka zo karɓi kuɗi, sai ce na me? Na raƙumi. Sai ce ai ba a yi ciniki ba, ba a yi ciniki ba. Amma daga Annabi alaihi sai shi su bi kawai aka yi. To a lokacin da lokacin karɓar kuɗi ya zo, Balarabe zai musu don ya karɓi raƙuminsa ko yana ganin raƙumin ya arha ne, sai ya ce da Annabi alaihi amma in kana da shaida, in ya ba da shaida akan kana sayar. Sai Huzaimata yana zaune a gurin, sai ya ce ni ne shaidarsa an yi cinikin. Sai Balarabe ya ce a bani, a ba kawo kuɗi, aka kawo kuɗi ya tafi. Sai Annabi alaihi ya ce Huzaima, kai baka nan aka yi, ya aka yi ka ba da shaida? Ya ce ya Rasulullah, ina amince maka, kai da Allah yake wahayi na yadda akan ya za ka yi Balarabe karya, so da ka na yadda. Sai ce kai ma daga yau ne maka alfarma, duk abin da ake shaida ta mutum biyu in ka ba da taka ta zama ta mutum biyu a gurin Allah an karɓa. Shi yasa ake kiransa Huzaimatu zu shahadatayn. To ne shine amincewa da suka yi da Annabi alaihi salam. Sannan Badar da aka je ta nuna amincewar da Annabi alaihi salam da sahabbansa, rawanar ya nuna irin amincewar da suka yi masa alaihi salam. Domin wanda ya kalli Badar yanda ta faru, ba yaƙi aka fito yi ba, ayarin fatake na Qurayshawa da suke ɗauke da dukiya su za a tara, da sanduna man aka mamake su sai a kore su a ƙwace dukiyar. Sai da suka fito da wannan manufar an fita filin Allah ta'ala, sai Allah ya wahayi ya ce yaƙi za a yi. Abu Jahal ya fito da runduna da makamai da soja, su za ku kara, ba dama kuma a komo gida a yi shiri, ba dama a komo gida a kira waɗansu, iya wanda suka fita da su kaɗai za a yi. To idan babu aminci, Annabi alaihi ba zai tunkari wannan haɗarin da waɗannan mutanen tsirari ba, ya amince musu ba zai ji kunya ba alaihi. Sannan da ya ga haka, sai da yake akwai hange da tunanin da na faɗa cewa sai ka yi hangen me zai iya faruwa, da abun ya juye ya zama yaƙi. Abinda Annabi alaihi ya fara tunani cewa mutan Madina lokacin da aka yi mubaya'a da su a Aqabatu Saniya, an yi mubaya'a da su za su taimaki Annabi alaihi salamu a komai da kariya muddar yana cikin garin Madina. To.
Yanzu kuma an fita da garin Madina, idan suka ce ba a yarjejeniya ba sun yi daidai, a nan kuma za a samu karaya, kuma Allah ba zai zarge su ba, kuma duniya ba ta zarge su don ba a yarjejeniya da su akan haka ba. Sai Annabi alaihi ya fahimci za a iya yin haka, sai ce ashiru alayya, jama'a ku bani shawara. Sai sina Abubakar radiyallahu anhu tashi yi jawabi mai gamsarwa. Sai Annabi alaihi ce Allah saka maka da alheri. Sai sake cewa ku bani shawara. Sai sina Umar radiyallahu anhu ya tashi ya sake jawabi, sai ya sake cewa Allah saka maka da alheri. Sai ya sake cewa alaihi salamu ashiru alayya, ku bani shawara. To sannan wanda ake domin su sai suka fahimta mutan Madina, sai Sa'ad dan Mu'azu radiyallahu anhu sai miƙe ya ce mu kake nufi ya ma'aikin Allah? Sai ce ku nake nufi ma, dan ku aka yarjejeniya da ku za ku taimake ni a cikin Madina, amma ba a waje ba, yanzu gashi a waje ne. Sai Sa'ad ya ce da shi amanna bika wa saddaqana ka fi kulli ma ji'ita bihi, mun ba da gaskiya da kai, mun amince da duk abin da ka zo da shi. Kada a ɗaina ka uhudana wa muwasiqana, dukkan alƙawarinmu da yarjejeniya mun baka, ga rawukanmu ga dukiyarmu mun miƙa ta a hannunka da a haisu shi ita, kai yanda kake so da ita, dukiyarmu da ka karɓa ka raba mu da ita, mun fi son tafiye da wacce ka ba mu. Ya ce in za ka shiga kogin Maliya za mu shiga, duk inda ka kutsa sai mun bi ka. To a nan kuma ya fito ya maganarsa ta Balarabe, ya ce suburun inda liƙa suduƙun inda harbi. Wannan azmatul mawqifi ita ce ta sa faɗi wannan kalmar. Wanda isan larabci isan yanda nauyin kalma yake, ya san Sa'adi ya faɗi kalma mai nauyi, ce sudu'un sudu inda liqa suburun inda har. Muna da tsananin haƙuri a wajen aran gama, muna da tsananin jarumta a lokacin yaƙi. Sai ce sirbina ala barkatin lai, ka tafi da mu duk inda kake so, albarkar Ubangiji subhanahu wataala. Sai Annabi hankalinsa ya kwanta, ya samu aminci daga ɓangaren sa, sun amince za su yaƙi tare da shi alayhi salam. To wannan ita ce ta ba Annabi sai nasara a wajen yaƙoƙinsa alayhi salam, ya amince musu sun amince masa, saboda haka ya ja su aka tafi aka yi wannan yaƙin, kuma Allah ya sa aka samu nasara. Haka a Uhud shi ma akwai amincewa da suka yi masa alayhi salam, shi isa ya wannan aran gamar da aka je mutum 300 suka dawo munafukai, sai mutum 700 da su ya fuskanci sama da mutum 3,000 aka yi wannan yaƙin suka haƙura, saboda ya suna da aminci ba za su yi tawaye ba, su kuma suna da amincin ba zai kai su ga halaka ba alaihi abin da yake kiransa a nan rayuwarsu take. To suka yi amince aka yi wannan. Haka kuma a Hudaybiya, lokacin da aka je ana sulhu, mutan Maka sun zo da san kai, duk abin da suka sharɗanta nasarar su ce kuma kariya ce ga musulunci. Amma Annabi alaihi ya ce da ya yadda, da bai amince musu ba zai yadda ba. Da ya ce ya yadda, ya san ba mai tawaye. A lokacin da mutum ɗaya imi radiyallahu anhu yake cewa alasna alal haqi ya rasulullah, ba akan gaskiya muke ba, alaisu alal baɗili, ba akan ɓanna suke ba, limaza nu'udid da niyyata lidinina, dan me za mu ba addinin mu koma baya? Sai na Abubakar ya ce da shi ilzam garzahu innahu nabiyyun, tafe masa annabi ne. To dukkan wannan kallon suke sun amince. Sai na Umar sai jikinsa ya kama rawa, ya dinga istighfar, ce har ya rasu yana istighfarin wannan kalmar da i wa Annabi alaihi salatu wassalam. Nan da nan suka bashi goyon baya akan wannan, suka yi tahalluli, kuma sannan suka koma wasu Madina ruwanullahi alaihim. To wannan yana nuna irin yanda aka samu aminci tsakanin Annabi alaihi salam da sahabbai, sun amince masa alaihi salam, ba sa ɗarɗar da shi, ya amince musu baya ɗarɗar da shi. Don haka kowace irin aran gama suka fuskance ta kuma suka fita da nasara alaihi salatu wassalam wa ridwanullahi alaihim. Sai na tara ita ce almahabbatul mutabadala, soyayya ita ma ta ɓangare biyu. Annabi alaihi yana son sahabbansa ridwanullahi alaihim so mutuƙa, sannan su kuma suna son sa alaihi salatu wassalam mutuƙa. Wannan ta sa sun samu nasara. Duk abin da aka je akwai soyayya a ciki, suna son sa alaihi salamu yana son su. Lokacin da aka je Uhudun nan, da wannan abin ya samu karaya ta afku, Annabi alaihi salam da ka san ruwa haka ake masa ruwan kibiya. Amma sabon nan su suka tashi, kowanne ya zo yanda kamar in sarki zai tashi Fada suke miƙa su bubbuɗe manyan rigunan su ba za a gan shi ba. Haka suka yi wa annabi su mu kuri, kowanne kibiyar kansu take zuwa, mashi kansu yake zuwa, takobi kansu yake zuwa, ba su bar wani abu ya taɓa annabi alaihi salatu wassalamu ba. Haka suka yi masa wannan ruwanullahi alaihim. Kai ba maza ba har mata. Nusaibatu Ummu Umara da ta ga abin, ita salka ce da ita tana kai ruwa, da ta ga abin ya ɓaci ba ta san lokacin ta yadda salkar ba, ta zara kan sakali, ita ma ta fita aka dinga yi, ta dinga buge mutane, ta dinga buge maza. Sai da Ibnu Qami'ata ya ga aka ya kada majajjawa buge ta, suka yi mata rauni guda 13, jini ya dinga zuba, ta suma saboda zuba jini, jini ta dinga hajijiya sai ta suma. Amma lokacin da ta farfado, abin da ta fara tambaya ba ta tambayi ɗanta ba, ba ta tambayi ‘'ya'yanta ba, ta tambayi mijinta ba, sai ta ce kaifa halu rasulillahi sallallahu, ya halin da manzo Allah sallallahu yake ciki, shi kawai take so. To haka suka yi masa alaihi salatu wassalam a wannan lokaci, suka ba shi kariya alaihi salatu. Kauna ce ta sa, da babu ƙauna ba za su yi masa wannan abin ba alaihi salatu wassalam. Dan sai akwai lokacin da saura shi da mutum shida, sai ce fita ka fanshe ni da ranka, sai ya fita. Ana yi masa shahada, sai ce da na biyun tashi kai ma ka je kai fanshe da ranka, sai ya fita. Sai da su shidan suka kare, sannan sauran sabai suka gane aka da aka masa wannan kawungiyar alaihi salatu, da nan aka samu aka yi ta wannan abin aka yi nasara. To shi ma kuma yana son su alaihi salam, duk abin da zai bayar su cutu ko abin da zai zama wato ya wahalar da su alaihi salatu wasalam baya su, yana nuna ƙaunarsa gare su alaihi salam, yana tausayinsa gare su alaihi salam da taimako. Domin idan ya idar da sallar asuba, wanda ya san Madina in ana sanyi, annabi alaihi salam an idar da sallar asuba zai fito ƙofar masallaci ya tsaya, duk gidan da yake Madina sai sun ɗauko ƙwarya da ruwa wanda ya kwana duk sanyinsa, sun zo sun tsaya a gabansa, ya tsoma hannunsa alaihi duk sanyin nan ya cire su tafi da shi wannan gidan su, duk gidan Madina sai an masa haka saboda samu albarkarsa alaihi salam. In ban da ƙauna ba abin da zai sa ana wannan sanyi ya haƙura yi haka alaihi salatu wassalam. To wannan ita ma ita ce sifa ta tara. Sai sifa ta 10 shine shakhsiya, wato shi kan kansa alaihi salamu, wato ginin halittarsa da shi kan kansa, wato ya zama yana da tasiri a zukatan sahabbai ruwanullahi alaihim. To wanda ya fara bayyana wannan a lokacin kafiri ne, shine Urwatu ibn Mas'ud Saqafi. Lokacin da aka je Hudaybiya, kafin ai sulhu aka yi tinja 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 tinja. Shi Urwatu ibn Mas'ud Saqafi da ya je sai karewa Annabi alaihi salamu kallo, ya ga yanda ake masa, sai ya zara jikinsa ya tafi gurin mutan Makka, ya ce mutanen Makka ina ba ku shawara ku je ku yi sulhu da bawan Allah nan, amma yaƙi da shi ba zai yiwu ba. Ya ce ni mai tafiye-tafiye ne, na shiga fadar Kisra na Farisa, na shiga fadar Kaisar na Rum, na shiga fadar Najashi na Habasha, dukkan sarakunan duniya da na taɓa shiga gurinsu ban taɓa ganin wanda ake masa irin yadda ake wa Muhammadu ba. Ya ce in yi magana za ga jikinsa na rawa wajen aiki da ita, in ya ɗebi ruwa ko ƙaƙa ruwan ya ɗiga sai sun kwashe ƙasar gurin, in yi kaki za su tare kakin su shanye kuma su shafe jikinsu. Ya ce wannan ba yadda za a yi su ba da shi a cuce shi. Sannan shi Urwatu da kafin ai wancan sai ya ce da annaba su ya jarraba su i gani, sai ce da annaba su ka taho da yara, in ƙure shi suka fusata duk gudu za su yi su baka. To a nan sai na Abubakar ya faɗi kalmar da bai taɓa faɗa ba, ce masasta biziran lata. A shar'i masa sosai gundume miya, masasta biziran lata. Sai ce ni ka gaya maka? Ce na gaya maka. Mu za ka gaya wannan? Ina gaya maka yau duk duniya ban maka ragin aka ba, ba abin da dogaje kowace irin musifa, ina gaya maka ba ta isa ta samu gudu mu bar wannan ba. To da ya ga haka ya ce ku je ku yi sulhu da shi, ba zai yaƙi dai ba zai yi ba. To ana hakan kurin sai ce ku zo ku mu waya. Kawai suka taso, ya zo ya haka da hannunsa a kowa ya zo sai ya sa hannunsa a ce ne maka alƙawari yau sai ka shiga maka ko da wani hali, in baka shiga ba sai dai in bani da rai. Mutan maka suna ja ka dole suka zo aka yi wannan sulhun da su.
Akan kar a faɗa irin abin da to wanda ya ce shakasiya ta annabi ita kan kansa shakasiya ce mai farin jini wadda ake ƙaunarta kuma ake girmama ta alayhi salatu wassalam. Amma sai malamai suka ce me ya jawo ake masa wannan a kan kansa ake girmama shi? Aka ce abu na farko tawaru'u ne da shi alayhi salam. Mai tawaru'u yana shiga ran mutane. Sannan akwai hilmu, haƙuri. Duk abin da za ka yi masa wanda za a fusata a mai da martani sai haƙura. Sannan akwai ra'afa, rangwame, akwai rahama, jin kai. Sannan akwai san alheri ga kowa. To yayin da suka fahimce shi da wannan alaihi, shi ma suka yi masa, shine shakasiyarsa kowa yake santa alaihi salatu wassalam. To wannan ita ce siffa wacce take ta ba da dama annabi alaihi salam ya samu nasara a duk irin yaƙin da ya aran gama da shi alaihi salatu wassalam. Sai siffa ta 11 ita ce alƙabiliyar badaniya. Annabi alaihi yana da ƙabiliya ta jiki, ginin jikinsa alaihi salam Allah ya tsara shi wanda zai iya karɓar kowane ƙalubale. Ba wanda zai ce masa ya akwai gaira, ba wanda zai ce masa yana tura mu shi baya iyawa, ba wanda zai iya cewa abu kazan nan inda mun bar shi ba zai iya ba. To ba za a samu wannan tare da shi ba alaihi salam. Yana da ginanniyar halitta mai ƙarfi, akwai jarumta ta zuci, akwai kuma ƙarfi na jiki alaihi salatu wassalam. Misalin da za mu duba na ƙabiliya ta jikin annabi alaihi salatu wassalamu shine duk aikin da sahabbai suka yi na ginin masallaci ko na haƙa rami da aka yi na handak da shi ake, yana ɗaukan ƙasa a kansa alaihi, yana ɗaukan bulo da kansa alaihi salam, yana ɗiban ƙasa a shebur ya zubar. Sannan in ana gadi shi ma alaihi salatu wassalam da shi ake yi. Sannan ranar handak da suka zo suna wannan haƙa ramin, to a daidai inda aka shata wasu Salmanu radiyallahu anhu su 10, sai suka samu wani kurman dutse ƙato. An haƙa rami an zo daidai gurin sai aka tada kurman dutse, babu yanda za a yi, duk ƙarfin nan na sabiyar ruwan alaihim ba yanda za su yi da dutsen nan. Su kowa za su kauce daga inda annabi alaihi salam ya shata musu ba dan ba sa gaban kansu. Dole aka koma aka gaya annabi alaihi salam, aka ce ga wani kurman dutse ya kawo matsala, an kasa kare, an kasa huda shi, an kasa sare shi, ba yanda za a yi. Sai ce mu je. A nan za ka gane ƙarfin jikinsa alaihi salam. Ana zuwa kwanansa 3 bai sa ƙwaya a bakinsa ba alaihi salam. Ya ɗaura ɗan dutsen niƙa ɗaya a ƙarƙarin dama ɗaya na hagu, an sa igiya an ɗaure, sai ya tsirga cikin ramu, sai ce ku bani dunduru su. Da ya ɗaga da doke shi duka ɗaya sai kashi 1/3 ya fita. Ya sake sa ɗaga doke shi, shi ma kashi 1/3, duka uku sai cire shi gaba ɗaya. Ya sala. To ita ce ƙabiliya, ba wanda isa ya gaya masa cewa dan mu ne muke kai ba za ka iya ba. Rukanatu da ya zo ya ce masa in baya kaduwa, to ɗan kokawa ne sosai, ba a taɓa kai ƙesa ƙasa ba. Sai ce da annabi alaihi ana so musulunta sai an yi kokawa da ni an kai ni ƙasa, sai ce zo. Da ku aka zuwa na ɗaga shi nuna rana tamfara shi da ƙasa. Ya ce ban shirya bai ce shirya, sake ɗaga shi tamfara shi da ƙasa, ce ban ya shirya, ce na bi. To a ce ƙabiliya wato badaniya, yana da ƙarfi na jiki alaihi salam. Sannan duk abin da za a yi na wahala yana jure shi. Bari mu ga wata tafiya da i alaihi salam wanda za mu ji tausayinsa sallallahu alaihi wasallam. Wato ya je gazotul Muraisi'i ko Banil Mustaliq da idawo alaihi salatu wassalam. A hanya sai aka samu ɗan tsatsatawa tsakanin yaran sai na Umar radiyallahu anhu, wanda su ne mutanen Makka da suka yi hijira, da kuma yaran mutanen Madina. Kowanne yana ɗaukan yara masu musu aiki su kula da raƙuma da kula da abubuwansu na kayayyaki dai. Da aka je rijiya ɗiban ruwa sai sa'insa ta faru. Shi wannan jahajahu ɓangaren sai na Umar radiyallahu sai ya faɗa a wancan magana, shi ma sai ya rama. Ashe dama ake so ta samu. Ɗan Salula ra'asul munafiqina yana jin haka sai ce ab, daman ban samu dama ba, daman na son ga mutanen Madina kowa ya koma gida ya kori bakon gidansa, kuma kuɗaɗe da muke ba su da abinci kowa ya daina, sai sun tarwatsi. Sai Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu yana ƙarami sai zo ya ce ya Rasulullahi, dan Salula fa ya faɗi wata babbar magana, bayan an tsatsata nan ya haifar da wata fitina.
Ya ce in aka koma Madina a kori duk sahabban da suka yi hijira, a daina ba kowa abinci. Aka ce ya zo, da ya zo sai ya ringa rantsuwa, ya dinga rantsuwa da Allah shi bai faɗa ba kaza kaza. To ana ganin mai shekaru ne, sai aka ce to zai da dan Arkam ya zo ya faɗa annabi alaihi magana da ba gaskiya ba. To ita ce Allah ya saukar da suratul munafiquna. Sai aka ce yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azalla. Allah ce haka ya faɗa. To wannan da aka yi, annabi alaihi salamu da ya tashi daga wannan sansanin da aka dinga tafiya, ba a sauka an huta ba sai da aka yi awa 30. Awa 30 a nan za ka san jikinsa akwai ƙarfi. Awa 30 aka yi ba wanda ya zauna ya huta. A nan kuma za ka san akwai muruna ta soja. Duk wanda ya tarbiyanta ya tarbiyanci jarumai. Ma ba wanda aka zo ya dinga lahahai lahahai ko kuma ya dinga abin a ce a yi masa ƙarin ruwa ko a yi masa ƙarin jini ko a ce a kwanshi asibiti a kwantar. Awa 30 suke suna tafiya. Saboda ya ɓadda wannan magana ta taso, in aka gaji wannan hayaniyar da wannan gutsur tsomar ta tafi, kawai shi ne kau da wannan wutar alaihi salatu wassalam. Wannan ita ce tsari na annabi alaihi salatu wassalam wanda da shi ya samu nasara a rayuwarsa alaihi salatu wassalam. To sai na 12 shine almazin nasi'ul majid, wato tarihi wanda yake fari tas kuma mai abin girmamawa. Duk wanda ya ga annabi alaihi salam da wanda suka bi shi sun kalli tarihinsa sallallahu alaihi wasallam. Tarihinsa kuma shine wato araqatun nasbi, nasabarsa suka duba. Duk a larabawa babu laraba da suka yi Qurayshawa, a kuma duk Qurayshawa wanda suka kai Banu Hashim. To sai ya zama na annabi alaihi a cikin Banu, wato ba Qurayshi ne kuma Qurayshi a cikin Banu Hashim. Wannan ta sa dole a girmama shi, a kalle shi da kima alaihi salam. Ɓangaren mahaifiyarsa ko Bani Zuhurta, su ma a cikin Qurayshawa ana cewa wannan wane wannan ne, su ma suna da matuƙar daraja da karamci. Saboda haka ya gaji girma alaihi salamu da tarihi ɓangaren mahaifinsa alaihi salam da ɓangaren mahaifiyarsa alaihi salatu wassalam wa ridwanullahi alaihima. Sannan alaihi salatu wassalamu a ɗabi'unsa kafin a aiko shi babu wanda yake da ja, wala masoyi wala muƙiyi, ba wanda ya samu masoka a tare da shi alaihi salatu wassalam. Da masoya da maƙiya bakin su ɗaya akan annabi alaihi salam. Saboda haka yanda sahabbai suke ta faɗa, sai na Ali radiyallahu anhu yake cewa annabi alaihi salatu wassalamu ashaddu nasi amanatan, ya fi mutane amana, wa asdaqahum lahajatan, ya fi su gaskiyar magana. Wannan maganan masoyi ce. Amma waɗanda ba masoya ba a cikin kafirci sun ambace shi da suna al'aminu, sun yarda amintacce ne alaihi salatu wassalam. Sannan a ranar Badar da yaƙi ya karye, mutan Maka suka tarwatsa, Abu Jahal ya nasa guri, takalmi ɗaya a hannu ɗaya a ƙafa. Sai suka haɗu da Al'akhnas ibn Shirik. Al'akhnas sai ce Abu Jahal, yau daga ni sai kai ba mai jin maganar mu. Tukubirni an Muhammadin sadiqun am kazibun, ba ni labari akan Muhammadu, mai gaskiya ne ko kuma mai gaskiya ba ne? Abu Jahal duk inda yake wa Annabi alaihi salam ran nan bai rantse da Lata da Uzza ba, sai da ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun ma kaza Muhammadun qad. Na rantse da Allah Muhammadu mai gaskiya ne, bai taɓa faɗin rashin gaskiya ba ko so ɗaya. Wannan babban muƙiyinsa a duniya ce tabbatar da wannan. Saboda haka da masoyi da muƙiyi sun yi ittifaki, sun haɗa akan kyawawan halayen Annabi alaihi salam tun kafin a aiko shi alaihi salatu wassalam. To wannan ya sa ba shi da masoka alaihi salam, ya samu karɓuwa, ya samu nasara. Wayannan abubuwan su ne guda 12 wanda Annabi alaihi salatu wassalam wato yake da su, wanda ya samu nasara a cikin yaƙoƙinsa alaihi salatu wassalam. To sai waɗansu siffofi kuma na yaƙi guda 10. Wannan mun ga 12, to kuma zan faɗi guda 10. Su kuma a fagen yaƙi ake samun gwaninta. Siffa ta abu na ɗaya shine ikhtiyarul maqasadi wal idamatu alai. Ka zaɓi manufa kuma ka ɗafe mata, jujjuyin duniya ba za ka sauka a kanta ba. Annabi sama ya yi wannan a yaƙoƙinsa alaihi salatu wassalam. Saboda haka lokacin da ya je Maka, Annabi alaihi salamu target ɗinsa na farko Qurayshawa. Shi sa da aka kulle yarjejeniya da mutanen Madina, a cikin Wato sharaɗan da aka yi shine kada wani mushriki kafiri a Madina ya bawa wani mutumin Quraishu mafaka a dukiyarsa ko a ransa. Kaga ya ware Quraisha saboda su kaɗai ke targeting alayhi salatu wassalam. To wannan ƙa'ida ce ta yaƙi. Sannan lokacin da zai je umra, baya nufin yaƙi da mutanen Makka, amma yana so ya samu tasiri a cikin zukatan mutanen Makka wanda zai karya su ta hanyar manufa ba ta hanyar makami ba. Da ita fi su kuma suka tare shi akan yaƙi, da ya ji an ce sun turo Khalid ibn al-Walid, sai ya ce a canja hanya, abu ta ɓarauniyar hanya. Aka nemi wanda ya san hanya ta cikin harra, aka bi da shi alasa irin gurin nan da duwatsu suke kamar kawuna, gurin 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 gurin, wanda ko da rarrafe tafiya za ta yi wahala, amma a haka a nan suka dinga tafiya ta kilomita da yawa saboda kar a aran gama da Quraysha, saboda manufar da isa so yake samu nasara a kansu ba ta hanyar yaƙi ba, ta hanyar ma'ana. Da suka zo suka tare shi alaihi salam, suka dinga sharɗanta sharaɗin da zai sa a samu karaya a musulunci, saboda shi dai waccan ce manufarsa, sai ya karɓa alaihi salam. A ƙarshe ko wannan manufar ita ta yi nasara. Sai na biyu shine a ta'arrud, shine ar-ruhul hujumiyya, wato iya afkawa abokan gaba, ba a ka maka hari kai ka kare kanka ba. Wani aka maka hari ka kare kanka yana da muhimmanci, amma kana da ƙarfin da kai zaka je ka kai hari ka tarwatsa wannan zaka tarwatsa. To Annabi alaihi yana da wannan siffar a wajen yaƙe-yaƙensa. Na uku shine mubagata, yawa abokan gaba dum kafin su ankara an musu shiga sauri. Shi kuma wannan ana samun sa ne ta hanyar ɓoyen sirri, sirrin manufa, meye manufarka sai a ɓoye, sannan meye shirinka na tanadin yaƙi sai a ɓoye. To in an yi wannan kuma sai a afka masa a lokacin da bai zata ba, ko a afka masa ta irin hanyar da bai zata ba. To Annabi alaihi salatu wasalam yana da irin wannan da ita ya cimma nasara akan abokan gaba. In ji labarin gari kaza suna nan sun yi shirye-shirye, in an gama haɗa ƙarfi, kafin ƙarfin ya haɗu irin yadda ake so, sai ya tura sahabbai. Wani lokacin sai duba ɗan garin ƙabilarsa ce, sai ce kai zaka jagora ka karye garinku, don ya gwada imaninsa. Ana zuwa ku zai fatattake su, ya kama na kama, ya ƙwace makaman da dawakin, a zube wa Annabi alaihi a gaba, sannan a tafi. To wannan ita ce mubagata, ita ce siffa ta uku a wajen yaƙi. Sai siffa ta huɗu shine hashidul quwwa, haɗa ƙarfi guri ɗaya. Lokacin da Annabi alaihi ya je Madina, ya ƙoƙarin haɗa ƙarfi guri ɗaya na sahabbai da kuma waɗanda suke ma mutanen Madina don a samu cibiya mai ƙarfi. Sannan kuma wannan ƙarfin aka haɗa shi, za a yi amfani da shi a lokacin da ya dace da kuma halin da ya dace. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wannan a bai'atul Aqaba, lokacin da babu ƙarfi da aka yi wannan, mutan Makka suka ji labari su mutanen Madina sun zara takubba, suka ce in yaƙi ne mu tare su a yi, sai ce a lokaci bai yi ba. Haka da ya zo wannan umrar ta ramuwa, shi ma yana kallon gumaka a Ka'aba, amma a haka ya ci gaba da sallarsa, ya ɗawafinsa, ya sa'ayinsa, ya komai, bai taɓa ba. Lokacin babu ƙarfin da za a iya taɓawa, amma ranar fatahu Makka yake ƙarfi ya haɗu, sai zo ya share su gaba ɗaya. Sai na biyar shine al-iqtisadi bil majhud, wato tattali na abin da ake da shi, tattali na ƙarfi. Annabi alaihi salatu wassalamu bai taɓa tura mutanensa wani aiki da ya ba su ba face sai ya san ƙarfinsu zai iya wannan aikin, wanda shi ne ake yin sa al-iqtisadi bil majhud. Sannan na shida shine al'amnu, ya samar da security ga sahabban sallallahu alaihim da kuma rundunar sa alaihi salatu wassalam. Abin da ake sa na security da ya samar alaihi salatu tsaro shine wato yayi duk yanda zai alaihi salam ya hana abokan gaba samun labarin halin da rundunarsa take ciki alaihi salam. Allah ya hore masa wannan. Duk yanda za a yi abokan gaba ba san halin da al'umma rundunarsa take ba, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. Dan ya je Khaibara alaihi salam tun daga Madina har Khaibara, amma ko dare ko rana ba wanda ya taba ganin rundunar. A cikin hikima tafi da su alaihi salam. Kuma ran da ya taho buɗe Maka, tun daga Madina ya taho da sojojinsa har sai da suka zo suka kewa Maka, mutan Maka ba su ji labari ba. Ya ɓoye labarin, ya yi hikima irin tasa alaihi wadda ba wanda ya san abin da aka yi, sai ganin su kai kurin sun kewaye garin gaba ɗaya. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam wajen Tsare a san labarin abin da yake ciki, sanin takardar da Haɗibu ɗan Abi Balta'ata ya rubuta za ta ba mu shaida. Haɗibu ɗan Abi Balta'ata ya rubuta takarda a asirce, ya aika mutanen Makka cewa ku yi shiri, Annabi alaihi salam zai zo ya yake ku. Amma Annabi alaihi ya san an yi takardar, ya naɗa mutane biyu, sai na Ali radiyallahu anhu da Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, su je su taho da ita. Aka je aka tambaye ta, tace babu. To idan a irin mutane ne namu wanda akwai ƙarancin tarbiyya, sai su dace ce da shugaba mun je babu. Ana cewa babu, to an karyata shi kenan. Sai na Ali ba za mu yi haka ba. Sai zara takobi ce, ko ki fito da ita ko in tsire ta ki, ko in cire kanki. Sai da ce mai yayi zafi, sai ta tsefa kanta, ashe aka ta tsefe aka kitse mata ita. Shine aka kawo, aka gani, aka ce Haɗibu ne, amma da ya ba da uzuri sai Annabi sai karɓi uzurin sai ya ƙyale shi alayhi salatu wassalam. Haka Abu Sufyan lokacin da ya taho Madina zai zo ya nemi Annabi alaihi a sake kola yarjejeniya bayan sun kashe mutane suke ƙarƙashin tutar Annabi alaihi Bani Khuza'a. Annabi sai da ya san wannan, Abu Sufyan yana zuwa ya masa hudda ta diplomasiya, ya masa hikima. Abu Sufyan ya tafi a matsayinsa na Baba Rodo bai sani ba, Annabi alaihi kuma je ya ki Maka. Wannan ita ce siffa ta shida. Ta bakwai ita ce muruna. Wato muruna shine kamar laushi ko kuma wato kamar roba. A ce ga wata sanda ta roba da ake iya lankwasa ta, wato ba irin wato irin dafaffiyar roba ɗin nan wanda aka iya juya ta gaba ta baya, ko ka sami wato ka samu wani reshe ɗanye wanda zaka irin na dafara ka iya lankwasa shi haka, ka kuma lankwasa shi ta nan ba tare da ya karye ba. Wani ita ake kira muruna. To Annabi alaihi salam ya samar da wannan a cikin sojojinsa wajen sanya fulan da kuma zartar da shi a lokacin da ake so, da kuma canja shi lokacin da hali yayi. A lokacin da ya je Badar alaihi salam, ya sauke sojojinsa inda ya musu sansani. Sai Hababu ibn al-Munziri ya miƙe ya ce, ya Rasulullahi, wannan inda aka aje sojojinka dabarar yaƙi ce ko wahayi? Sai Annabi alaihi ce ba wahayi ba ne, dabarar yaƙi ce. Sai ce ina ba da shawara a tashi a canja guri, a mai da ruwa baya, a tsare guri kaza, a tsaya guri kaza. Sai Annabi alaihi ya ce ar-ra'ayu ra'ayu Habbab, ra'ayin Habbabu an ɗauke shi, amma ba ya aiki da shi ba sai cikin dare. Abokan gaba ba san lokacin da aka canja gurin, aka canja wani gurin ba. To wani ita ce muruna. Ba wanda yake jin shakku ya gaya wa Annabi alaihi shawara, ya san ba za a watsar da ita ba, in ta yi za a karɓa. Haka da suka je Khaibar, Muhammadu dan Masalamata ya kalli inda Annabi alaihi aje sojoji, sai ce ya Rasulullahi, wannan wahayi ne ko ko dabarar yaƙi? Sai ce ba wahayi ba ne, dabarar yaƙi. Sai ce to fa muna kwari suna tudu, kowanne harbo kibiya za ta sirnano ta same mu da ƙarfi, mu kuma muka harba shafal za ta. Sai ce a canja guri. To inda za a canja dabino ne. Sai da sabon nan suka tashi suka sare itace dabino guda 6,000, aka cire kututturan, sannan suka yi sansani a gurin. Soja an ba wa sojojin wato suna da muruna sosai, akwai cikakken tire suka yi wannan aikin suka zauna. Sannan wato daga cikin murunarsu shine wannan tafiya da suka yi ta awa 30 ba hutawa, tana cikin muruna irin tasu. An karɓi shawara, muruna ce. An yi aiki na ƙarfi, muruna ce. Sannan an yi tafiya wacce take ta wura hankalin ɗan adam. Mafi yawan wanda za a ce jarumi shine a ce an yi awa tafiya awa 24. To wasu sun akwai 24 sun ƙara shida a kai, wanda ba kowa ne yake irin wannan ba. To wannan ita shine abu na shida ko na bakwai da Annabi alaihi salam ya amfani da shi gurin yaƙoƙinsa alaihi salatu wassalam. Sai na tara shine at-ta'awun, taimakekeniya. Suna da abin da suke kiransa silah. Idan aka ce silah a wancan zamanin Annabi alaihi salam sinfu ake cewa, amma a yanzu a larabcin zamani silah ake kiran wannan. Amma wanda bai san larabci sosai ba aka ce silah sai ɗauka makami, amma a nan ba makami ake nufi ba, rinduna ta soja. Akwai rinduna iri kaza kaza kaza, kowace rinduna ana ce da silahu kaza, silahul madfa'iyya, silahul bundiqiya, silahu kaza, silahu kaza. So da haka a cikin rundunar Annabi alaihi salamu a yaƙin Badar akwai silah guda uku. Akwai wato masu takubba, akwai su ake kiransu sayyaf. Sayyaf Masu sara da kansakali, akwai rumat masu wato amfani da kibiya, akwai rumma masu amfani da mashi. Saboda haka annaba sai amfani da wannan, an yi sahu, an daidaita sahu, kowane sahu yana taimakon ɗan uwansa. A yanda suke yin yaƙin, ana samar da rundunar a raba ta biyar. Akwai wanda ake kiransu muƙaddima, su ne goshin rundunar yaƙi. Sannan akwai ƙalbu, zuciya. Sannan akwai fuka-fuki na dama, akwai fuka-fuki na hagu, akwai kuma jela. Idan wannan goshin suka tafi suka yi aron gama da abokan gaba ana bugawa, in sun yi nasara sai zuciya ita kuma ta je ta ƙara. In kuma aka koro su, zuciya ta ce za ta yi musu garkuwa, sai su yi ƙarfi. In ita ma zuciya ta so ta rauni, wannan zailin sai ta ƙarfafa su, wannan fuka-fukin dama sai ya biyo ta nan, fuka-fukin hagu sai su haɗa abokan gaba a tsakiya. To annabi alaihi ya yi wannan, aka daidaita su, aka ce masu takubba kar su fara aiki, masu masu kar su fara aiki, sai masu kibau sun yi. Idan an taso, sannan ya saka masu mutuƙar ƙarfi a tsaki a gaba, wanda suke bin su a ƙarfi suna bin su, wanda suke bin su a ƙarfi suna bin su, ya sahu sahu. Saboda haka in wa'annan suka to masu ƙarfin, kafin a iya karya su akwai wahala. Da irin su sai na Ali ne radiyallahu anhu, su ne duk a gaba, su sai na Hamza radiyallahu anhu. To da aka zo suna shigowa mutan Makka, kawai sai suka dinga musu ruwan kibiya, suna musu ruwan kibiya. Da suka firgita su, suka karye lagonsu, sai ce to masu takub, masu masu su kuma su ɗauka, masu mashi su ko suna jefawa. Sannan ce masu takubba su kuma su biya. Da aka shine ta'awun. Da aka nan da aka kaca-kaca da mutanen Makka, kama mutane da yawa a hannu, wanda a lokacin hatta ƙananan yara irin su Sahalu da Suhail da makamantan su ma suka yi nasara, suka karya Abuja, su suka kashe shi ma. Duk da ƙananan yara, duk 'yan shekara 13 ne zuwa 14, su suka kashe Abuja saboda wannan taimakon da aka yi. Sai na tara shine idamatul ma'anawiya, tabbatar da wato ma'anawiyar soja, wato tunaninsa da manufarsa ta zama akan abin da yake kai, ba abin da zai girgiza shi. To a nan gurin shine a samu da'a ka'ima alal hubbi, biyayya wacce soyayya ce take sawa a yi ta, ba tilas ce take sawa ba. Annabi sama dukkanin sahabban sallallahu alaihi sun bi shi akan soyayya, ba a bisa tilas ba. Lokacin da aka kewaye Madina, abu ya ɓaci, munafukai suna cewa Allah da ma'aikinsa ba su yi mana alkawari ba sai yaudara. Amma su wanda suke na kan gaskiya cewa suke haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shine alkawarin da Allah da manzansa suka yi mana, kuma Allah da manzansa sun gaskata, wanda suka faɗa ya same mu. Saboda haka da aka ce a yi sulhu da mutanen Makka akan abin da aka noma a Madina, a raba gida uku, a ba mutanen Makka kashi ɗaya su koma, duk shekara dinga ba su. Sai Sa'ad dan Mu'azi ya zo ce, ya Rasulullahi, wannan abin da kace a yi sulhun nan wahayi ne, ko kuma kai ne kake son haka, ko kuma shawara ce? Ya ce in wahayi ne mun karɓa, in kai ne kake son haka mun karɓa, amma in shawara ce ba mu karɓa ba. Tsakaninmu da su sai dai takobi, amma ba za mu saurara musu ba. Ya ce daman tausayin ku na ji, saboda garin ku bai taɓa faɗa haɗari irin yau ba. Kun shiga cikin matsala, an daina komai a Madina, ga Yahudawa ta cikin gari su kuma sun canza, sun warware alkawari, fitina ta ciki ta waje. Shi sa na ji tausayin ku. Yace in dai dan mu ne ya Rasulullah ka hakura, mun ci mun biya, mun siya mun biya, kuma mun ji mun gani. To wannan shine idamatul ma'anawiya da annabi sai amfani da ita wajen tafi da mutane. Sai na goma shine al'umurul idariya. Annabi sai akwai idara, wato gudanarwa, ya san wannan. Saboda haka idan za a ta yaƙi sai an tanadi kuɗi, an bar wa iyali na gida abin da zai riƙe su, sannan an tanadi abinci, an tanadi ruwa, sannan an tanadi makami, kuma an tanadi abin hawa. Dan zai tabuka tsakanin doki da raƙumi ma sai da ya tanadi guda 30,000. A shi aka hau aka tafi da kayan abinci da komai. To wannan da shi ake samun nasara, annabi da sai amfani da wannan. Sannan na 11 akwai daidaituwa. Annabi sai ya daidaita kansa da su gaba ɗaya. Da za a je Badar, raƙumi ɗaya su biyar, In wannan ya hau ya sauka, shi kuma ya hau, in ya sauka wannan ya hau, sai mutum huɗu sun hau ta sake dawowa kansa alayhi salam. Kuma duk abin da za a yi baya ware kansa cikin su alayhi salam. Akwai inda suka je aka ce a yanka akuya, sai wani ya ɗauko wuƙa ya yanka, sai wani ya ce ni ne zan feɗe, sai annabi alaihi ce ni kuma zan yi wa itace. Shi ya je wa itacen aka ya ce Allah baya son tamayyuzi, ka ware kanka cikin mutane ka kekume su suna abu kai ba ka yi. To wannan ya sa sun miƙa wuya gare shi alaihi, an samu nasara a duk inda ya sa gaba alaihi salatu wassalam. Sannan na 12 shine istishara, yana neman shawara a cikin duk abin da ya sa gaba alaihi salatu wassalam. Sannan na 13 shine ya fito da sabuwar hanya ta yaƙi. A Badar ya fito da sabuwar hanya, shine yin sahu. Da yaƙin da aka sani ana kiransa alkarru wal farru, shine jarumi ya rintsa ido ya ɗauki takobi cikin abokan gaba ya sara ya sara ya fito a guje, shine alkarru wal farru. Da duk duniya wannan ta sani a ƙasashen Larabawa. To da Annabi alaihi salam ya zo sai ya jera su suka yi sahu ka annahum bunyanun marsus, aka sake sa waɗansu, aka sake sa waɗansu. To wannan mutan Maka ba san irinsa wannan salon da aka ɗauka ya sa an karya su cikin sauƙi. Sannan a yaƙin Handak shi ma Laraba ba san yaƙin gwalalo ba. Da aka kawo farmaki Annabi sama baya cikin shiri, nan da nan aka sa aka kewaye Madina da rami. Shi ma salon yaƙi ne wanda mutan Laraba ba san shi ba. Sannan sai kuma harbul mudini, irin yadda ake yaƙi a garurruka, yaƙi ya shigo cikin gari. Shi kuma a Banin Nadir da Bani Ƙuraiza haka ya gwada wannan, ya je tsara garin gabaki ɗaya alisa ba shiga ba fita. Da suka rasa yadda za su yi aka fafata a nan. An ce akwai Talhatu ɗan Ubaidillahi radiyallahu anhu, wato ƙyaure irin na binni, kamar ka tafi ƙofar Na'i suka tadda ta da ƙyauranta irin na da, ko kan sakali ko waika ko lunkui, ka je ka tadda ƙyaure, shi kaɗai ya jijjige ƙyauren garin yayar. To dandanan suka miƙa wuya aka yi sulhu, ce me za a yi? Ce Sadu ɗan Ma'azu yanke hukunci. Sai a kamo su duk a yanka su, matan ariba ce su duke a karɓe ta. Annabi ya ce alisa ko a saman bakwai haka yake. To sannan shi Sa'adin dama an ya ji rauni a yaƙin Ahzab, aka yi wannan na Bani Quraiza, aka koma gida an kasa darbuka a cikin masallacin Annabi alaihi salam. Yana ciki Ummu Adiya tana masa magani. Sannan da asuba sai Jibril alaihi salam zai ce Rasulullah ne maka ta'aziyya. Sai ce to Sa'ad ya rasu kenan. Ana zuwa ku sai aka taddara ya rasu. Sai ana ce maza ku haɗa shi ku yi sauri, in kun sake mala'iku za su riga ku. Wannan suka haɗa shi aka kai shi radiyallahu anhu. To wannan ina ga shine abin da zan iya faɗa na irin abubuwan da Annabi alaihi salam ke da su ya samu dukkan nasarar da ya samu a yaƙe-yaƙen da ya alaihi salatu wassalam. Na yi su ne a gurguje. To sai wannan ɓangaren yaƙi. To bayan wannan kuma daga wata nasarar da ya samu alaihi salamu shine wafadul wuhudi, wato zuwan wato ayari da jakadu. Allah ya bashi nasara alaihi salam, ya mallake jazirar Larabawa gaba ɗaya, ya kira su zuwa ga addini. Maimakon tawaye ya samu can su ba da baraka, wa'yancan su yi tawaye a je murƙushe su a je nan. Duk da wannan yaƙe-yaƙen da aka zo shekara ta 9 kuma alaihi salam sai Allah ya bashi nasara. Sai kuma ƙabilu daga gari gari aka dinga naɗo wakilai, waɗansu su naɗo mutum 13, waɗansu ɗo mutum 2, waɗansu ɗauko mutum 3, waɗansu ɗauko mutum 12, kowanne da sunan ƙabilar yake zuwa. Sai zo su ce mun yi caffa, mun bi a naɗa mana shugaba, a gaya mana abin za mu koma garinmu. Haka aka dinga ya fazara, suka zo Gaɗafana, suka zo wane ne, duk ƙabila daban-daban daban-daban daban. Kafin ya tafi hajjin ban kwana alaihi salam duk jazirar Larabawa ta bi alaihi salatu wassalam, ba sauran tawaye, komai ya zama a ƙarƙashin ikonsa alaihi salatu wassalam. Wannan shi ma nasararsa ce alaihi salatu wassalam wanda ya samu wato a gaban idansa sallallahu alaihi wasallam. To sannan daga cikin nasararsa sai hadisin Jibrilu alaihi salam. A shekara ta 10 yana shirin tafiya haji, zai ban kwana alaihi salam, sai Jibrilu ya zo don a tattara ilimin musulunci a jimlace shi guri ɗaya. Ana zaune da hantsi kawai sai aga wani mutum shadidu bayadu siyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi asaru safari.
Ga tsananin farin tufa, tsananin bakin gashi, ba alamar matafiyi tare da shi. Yana zuwa sai ya zauna, ya haɗa gwiwoyinsa da na Annabi alaihi sai ce ya Muhammad akabirni anil islam, ba labarin musulunci. Sai ce al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tutiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal bait in sadata ilay sabila. Sai ce sadakata. Sai ce akabirni anil iman. Ya ce al-imanu an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. Sai ce sadaqata. Sai ce fa akbirni anil ihsan. Sai ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sai ce akbirni anis sa'a. Sai ce mal mas'ulu an habi alam min as-sa'il. Sai ce akbirni an amaratiha. Sai ce an talidal amatu rabbataha wa an taral hufatal uratal alata yatadawaluna fil bunya. Sai tashi ya tafi. Wannan nasara ce ta Annabi sallallahu saboda ilimin musulunci masu ƙarfi guda huɗu ne: sanin musulunci, imani, ihsani da kuma sanin alamun tashin alkiyama. Sai zo tattare su aka ajiye sabai suka samu, sai ya tafi. To daga nan Annabi sai fita ya tafi hajjin bankwana. Abin mamaki da nasarar Annabi alaihi salatu wassalam, ba dan ƙurewar lokaci ba, daman ba zan turka ba ma, da duk inda iba hajjin bankwana yana nan a rubuce an sani. Ya je guri kaza, ya sauka, ya yi muti kaza, ya yi kaza, tun daga fitarsa daga Madina alaihi har ya shiga birnin Makka an san gurin da ya tsaya da kuma duk abin da ya a gurin alaihi salam. Wannan na jin watakila wanda muke tada sunan ta akwai ran da na taɓe musu a ƙofar gida na karanta musu duk inda Ibu alaihi salam daga Makka har zuwa daga Madina har zuwa Makka a hajjin bankwana alaihi salatu wassalam. Wannan za a iya samu a gurin su. Amma ita hajjin bankwana nasara ce ta Annabi alaihi salam, dan shi kadai ya fara alaihi salam. Sannan na Khadija radiyallahu anha ta ba da gaskiya da shi, sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ba da gaskiya da shi, Zaid ibn Harisata ya ba da gaskiya da shi radiyallahu anhum, sannan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ba da gaskiya da shi, sannan Bilal. Daga baya aka dinga tahowa ana shigowa. Amma a lokacin da ya je hajjin bankwana alaihi salam a filin Arfa kawai ya tsaya da sama da mutum 100,000 wanda duk sun musulunta ba, wanda suke cikin gidajensu. Da lokacin da ya je Zulhulaifa da ya sauka, sun tsammaci zai tashi alaihi sai bai tashi ba, sai da ya kwana aka yi tsit. Sai ce habasa ne habisul fili, wanda ya datse giwa ya hana ta zuwa Ka'aba shi ya tsare ni. Asuba tana yi da ya idar da sallah ta asuba da sai hau taguwarsa kasuwa, yana miƙar da ita tana miƙewa, sai ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Daga nan Jibril ko ba zama, sai dinga kaiwa goro yana kaiwa mari. San sabai suka miƙe, kowa ta ke labbaika Allahumma labbaika, labbaika haqqan haqqan, labbaika ta'abbudan wa riqan. Ana ta yi, Jibril yana kai goro yana kai mari, yana kai goro yana kai mari. Aka fara tafiya. Ya ce ku zo an nema na suka ku karɓi aikin hajjin ku a guri na. Yana kan aswa ana bin sa. Duk wanda ya leko daga garinsu ko daga gidansu ya fito bakin hanya ya ji talbiyar Annabi sai ya ce aje a ce da mutan gida na tafi, ba zai koma ba. Wani ko ya koma ya ɗauko. Haka aka dinga yi ana bin sa alaihi sai da ya tafi da sama da mutum 100,000. To da ya je ya tsaya ya huɗuba alaihi salatu wassalam. A wajen wannan huɗuba tasa alaihi salatu wassalam sai yake cewa ala hal ballagtu, shin na isar da sako? Wannan ita ce abin da nake so mu fahimta. Ya ce hal ballagtu, na isar. Nasara ce abin da aka ɗora shi akai aka ba shi dama ya gaba. Hal ballagtu, na isar. Suka ce na'am, ka isar, nasihata wa ballagta, ka yi nasiha kuma ka isar cikin limana ba tare da gangani ma ko ta da hankali ba. Sai ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida, sun shaida cewa abin duk da ka aiko ni na isar musu da shi. To ita ce nasara da Annabi alaihi salam ya samu wadda ta bayyana a hajjin bankwana. Ya tambaye mutane na isar da abin da Allah ya aiko ni, suka ce masa ka isar. Kuma ya ta faɗar wannan, ya faɗa guri ya kusan 10. In ya faɗi jumla ɗaya biyu sai ce ala hal ballagtu, jama'a na ku isar da sako? Sai na'am. Sai ce Allahumma shahad.
In ya gaba sai sake ce ala hal ballagtu, shin na isar da abin da Allah ya aiko ni? Sai su ce na'am. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida, har ya gama. To bayan ya gama wata nasarar sai Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan ayar ta nuna nasarar sa alayhi salatu wassalam, domin duk abin da zai yi ya gama cika. Allah ya ce akamaltu lakum dinakum, na kammala muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na amince muku musulunci zama shine hanyar ku ta rayuwa. To wannan tana cikin nasarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin nasararsa alaihi salatu wassalamu dai akwai kiyaye rukunan musulunci guda biyar ɗin nan. Rukunan musulunci guda biyar ɗin nan